Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Matsalar tsaron arewacin Najeriya na ci gaba da jawo cece-kuce da saɓanin fahimta tsakanin al'umma da masana, har ma a ɓangaren malaman addini, game da yin sulhu da 'yan ta'adda. Malamai sun samu saɓanin fahimta, kuma kowane ɓangare yana ba da dalilin da ya dogara da su a yin sulhu da 'yan ta'adda ko kuma a yaƙe su. Inda a yanzu saɓanin ya fi tsanani a tsakanin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah mai goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda da kuma Malam Murtala Asada mai yin kira da a yaƙe su kuma a kashe su, inda hakan ta kai su ga zargin juna da jifan juna da miyagun kalamai. A wannan shiri za mu kawo muku bidiyoyin da ake yawo da su a shafukan sada zumunta da dalilan zargin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da haɗa kai da gurɓatattun jami'an gwamnati don tilasta kar a yaƙi 'yan bindiga, lallai sai an yi sulhu da su. Duk da cewa kamar yadda mu mukan bayyana, hakan na faruwa ne ƙarƙashin zargi, babu abin da zaka tabbatar da shi a hakikaninsa. Allah dai shine masanin hakikanin abin da yake ɓoye. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci a arewacin Najeriya wanda ya zama silar ƙaruwar talauci da yunwa ga al'ummarmu. Allah ya sa mu dace.
Ji wurin taron sun hana mu shiga da waya ne, ka gane? Sai da muka gama taron an fito, bayan an kammala komai da komai, sai kowa aka sa shi ya amso wayar shi, sai aka ci gaba da yin hotuna. So akwai hotuna da na turo maka na ƙasa, za ka ga da Abul Fatahi da Asadus Sunnah suna jere. To da ni a ciki, za ka gani tsakiya ina sanye da glass. So wannan hoton ranar muka yi hoton, ranar muka ɗauki hoton, a wurin muka ɗauki hoton, ka fahimta? Sai wannan hoto na kuma hoto na ne da shi. Duk abin da za ka yi posting, ni na tura maka, ni na tura maka, bana tsoro na bar Najeriya already, ka gane? Da me ina neman hanyar da in na bar Najeriya, kai ka san abubuwan ba su yi wa ina Najeriya. Kuma zan amso ɗayan waya na, zan tura maka wasu document akan shi shehun, akwai nasu da shi Santo Shehu Umar din, su karnukan farautar Nuhu Ribadu duka ina da nasu, ka gane? Nasu yana ta waya na ya ci screen ne, na kai shi gyara. So ina amso shi wurin gyaran screen, insha Allah zan tura maka 100 duk abin da gare ni, insha Allah. Na yarda da kai 100%, kuma mu muna bayan ka, kuma ja kai ne hero mu. A wallahi tallahi annan ban kamar ni kawai abin da na sa our hero haka kawai na rubuta. So na gode, Allah ya sa alkhairi. Wannan kuma da kaga buhunan nan da gani ba buhunna ba ne.
Kun gani, ga kuɗi can suna sawa a mota. Kun gani? Kun gani? Nan a cikin toilet ne nake na zaga yana ɗaukan bidiyo. Ban so su gani, ku biya ina yin a hankali ne. In case of. Kun gani? Ga jikunan kuɗi can an sa motar Asadus Sunnah. Kun gani, ga gashi nan, ga Ibrahim nan. Kun gani? Kun gani ko? Ga malam Shanu can. Kun gani? Za ku gan shi. Kun gani, yanzu haka ina a bathroom ne. Kun gani? Ina bayi ne, kun gani? So in za ka ɗauki bidiyon ma sai ka hankali. Ba za ka yi a gurin dumani ba.
Cikin motar nan kuɗi ne ake loda ma Asadus Sunnah. Za ka ga ga motar shi nan, ga ɗan agajin shi nan suna loda kuɗaɗen, ana loda mashi kuɗaɗe. So a gidan Senator Shehu Buba Umar ne ake loda mashi kuɗaɗe, ka gane? A gidan shi a nan Kaduna, kuma a gidan yana nan Kaduna a Sultan Road. A Sultan Road yana nan opposite abun nan Rahama Store. Za a ga wani Toro Close a nan guri. In yanzu duk abin da nake faɗa ina faɗa ne da reference da hujja. Wannan kuma motocin, motar da aka siya mishi ne, ka gane? Motar da shi wanda suke saka shi farauta sulhun suka siya mishi, sun siya mishi mota, suna bashi kuɗi. Sannan akwai wata bullet proof da aka bashi baka, ita ban da hoton ta, ka gane? Amma ina tunanin an sayar da ita. Amma wani da kai magana shi ma ya san cewar duk abin da nake faɗa, inda ya ga hoto na, duk bidiyon da zaka yi ka ce ga wanda ya tura maka, gashi gashi, duk abin da gashi gashi, duk abin da na faɗa maka kawai ka tura. Na san kai an tashi aiki, in an zo wurin ka kawai an tashi zance. To na gode. Wannan sabon mota da aka siya mishi ne, ka gane? Sai wancan bidiyon kuma bidiyon kuɗaɗe, yanda ake basu kuɗaɗe ne. Mota shine za ka ga dan agajin shi nan, ga abokin shi ina hasko, ina zooming din shi, yana zaune, yana da ga sunan abokin nan nashi nan, Shanono, ga Shanono nan suna zaune. Da Allah ka yi haƙuri, na amso waya na wurin gyara. So insha Allah ta'ala zan tura maka sauran abubuwan, kuma duk zan kowane duk wanda zan tura ma sai da witness. So shi yasa bana so duk wani abin da ba witness din bai zo hannuna ba, bana so in maka magana akan shi, saboda na san kai ma da kana suna tsoron ka da hujjoji ne. Don Allah, don Annabi. To na gode, Allah sa alkhairi, Allah Ubangiji ya tsayar da mu akan gaskiya, Allah ya taimake mu.
To ashe shi yasa Asadus Sunnah lokacin da Malam Munir Goza ya fito yayi wancan magana, ya ce akwai waɗanda ake ɗauka Don su zo su dinga nuna 'yan ta'adda ma zalunta su aka yi, ya kamata a yi masu adalci, mutane kuma da suke kashewa wai ramuwa ce suke. Ashe shi yasa bai faɗi suna ba fa, bai faɗi suna ba, amma Asadus Sunnah ya fito ya fara ma Munir Goza raddi. Bai faɗi suna ba, ya fara jin cewa da shi ake, saboda an ce mai kaza aljihu bai jimurin as. Wallahi Malam Munir Goza bai faɗi suna ba. Ai kaga da sai ya ce eh to shi kila wasu malamai ne ya sani an yi da su, ba da shi ba. Amma da yake ya san da su ake, kawai sai ya tsargu. Haka Malam Murtala Asada shi ma da ya zo ya wasu maganganu game da malamai 'yan ta'adda, wanda zaka ji wasu jami'an tsaro suna cewa akwai fa malamai 'yan ta'adda. Daga cikin jami'an tsaro masu adalci akwai masu adalci, wallahi ba su jin daɗin abin nan da ake, amma an fi ƙarfin su ne, amma su binciken su yana nuna musu akwai malamai 'yan ta'adda. Asadus Sunnah shi ya fara fitowa yana mai da martani, shi ya fara fitowa akan bambari yana mai da martani. Ashe kaga kina wannan mutumin fa, wallahi tallahi wannan mutumin ya kamata al'umma su san waye wannan mutumin. Asadu Sharri, shi yasa nake ce masa Asadu Sharri. Jama'a, ba wanda muke ki saboda shi, babu, wallahi ba wanda muke ki saboda shi karan kanshi, sai mugun halin shi. Saboda haka Asadus Sunnah, ka fito, ga abubuwan da aka gano dangane da kai. Zaka ce wannan abun ba a yi ba. Ga sunaye nan yana kira waɗanda har da ɗan agajin ka ya faɗa. Ga hoton ɗan agajin ka yana loda, ana loda ma kuɗi a mota, wannan mota kace. Ga sunaye nan yana faɗi, duk waɗanda ya ɗau hoton su nan, ga bidiyo nan kana gani. Kuma ya ce akwai wasu ma bidiyoyin zai ƙara turowa. Saboda haka Asadus Sunnah, wallahi muna ma kira da gaugawa. Yanzu dai ka riga ka cuci al'umma, to ka tsaya haka, ka fito ka bada haƙuri, sannan ka ja layi. In ba haka ba, wallahi fitowa cikin al'umma za ta gagare ka. Yanzu ai kaga taron da aka yi a Kaduna, manya-manyan mutanen arewacin Najeriya sun yi taro a Kaduna, sun yi a ina da a guda ake. Amma su irin wannan taron na munafunci a ɓoye, kuma abin da ya shafi al'umma, public issue, sai a je a yi shi a wani wuri can a gida. To alhamdulillah, ko ina muna da wakilai, wallahi ko ina. Shi ma wannan Abul Fasadin, ga Asadu Sharri ga Abul Fasadi sun haɗu. To gashi yanzu kuma sai kaga wasu sun juya abin sun koma aƙida, duk da cewa an kowane yanda ma taɓowa suke ko ina, dan a nan ne kaɗai kuɗi ke haɗa su. Duba yadda ƙiyayya take tsakanin Abul Fasadi da waɗannan mutanen, musamman shi Asadu Sharrin, amma yau kuɗi sun haɗa su. Ka duba ka gani, kuɗi ne kaɗai za su iya haɗa su. Ko kuma talakawa a bakunan kuna ɗariƙa Izala, ɗariƙa Izala, to su ga su kuɗi ne kaɗai yake haɗa su. Kuɗi, kuɗi ya haɗa su. Munafukan banza, maciya amana. To alhamdulillah.
Jahili jahilci, kana cewa Murtala Asada bai san halin da ta'addanci yake cikin arewacin Najeriya ba. Dukkanin su, ban ɗebe muku kowa ba, duk gaba ɗansu ka ce su kawo ma magana su ta magana tsaro ta shekara 3. Duk wallahi ba su fara ba sai da tazzan business. Akwai hadisi sahihi da zan rufe da shi, hadisi ne na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yumarun. Mazala ce: faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardalin. Annabi ya ce ba wani annabi da an ka taɓa aikawa a cikin al'ummin da suke gabani na sai face akwai yan gaba dai gaba dai na addini waɗanda addini ya dame su ba wani abu ba. Illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun yakhuzuna bi sunnatihi, da wasu abokanan aiki waɗanda suna riko da sunna te, wa yaqtaduna bi amrihi, suna koyi da umarni ne, in ya ce abin nan ba su cewa don ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Bayan sun wuce sai an ka samu wasu halifofi sun kamaye baya. Me sifa su manzon Allah? Annabi ya ce: yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Su zo su ce muna nan muna ƙoƙari sai mun ga bayan yan ta'adda, su koma karkara. Yanzu dai ba wata gwamnati da za ta koma hituwa ta ce tana neman su Bello Turji. In dai an zo cikin wata guda, an zo, an koma zuwa, an sake zuwa. Kuma abin da ya kamata ku sani, su waɗanda sun ka aika, su sun kai magana da Turji, su sun ka ce za su turo sako don shi ɗan kanzagin abin da ya kason ya ruhe ya nuna shi ya zo. To shi Turji ya tona asiri. Shi Turji ya ce an aiko mai, gwamnatin tarayya ta aiko mai. Muna roƙon Allah da waɗanda sun ka aiko ma, da kai da an ka aika ma, muna roƙon Allah duk abin da kuka turbuɗewa Allah ya tuna shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya ku al'ummar musulmi, ku sa idanu. Wala Murtala Asada shi ɗaya ya ishe su, saboda matsalar da akwai su da an bar ba da kuɗi sun bari. Taron da aka yi Kaduna, ƙananan mallamai 200,000, manyan mallamai 300,000. Wallahi yau in Shehu Buba ya ba an so su wurin Nuhu Ribadu, shikenan an ruhe ba a saki. Ni ya kamata su yi? Na haɗu mallamai guda biyu da sun ka haɗu cewa wannan harka aiki na an ka basuwa. Na haɗi Maniru Koza, in ɗan ɗariƙa kake ya ka san matsayi ne cikin ɗariƙa, ya hito ya faɗa ma duniya sun kire shi, sun ka zauna tare da mallaman.
An ka ce abin da aka so, waɗannan 'yan ta'adda masu kashin mutane a nuna cewa ba 'yan ta'adda ba ne, don haka zalunta su an ka yi, don haka a yi ƙoƙari a jawo su ma a ba su mukamai. Yana nan Muniru Koza, in kun isa ku yi ta kuwa Muniru Koza martani. Na biyu, na haɗa Malam Bello Aliyu Yabo, yana nan bai mutu ba, wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ya ce wallahi kare 'yan ta'adda na, kamar an ce a karamaka Allahu mi a hujjarka, ya ce an neme shi ya taho a kare su. Wai ka ji marasa imani, wai ya taho a kare Bello Turji, ya ce wallahi an neme shi ya kiya. In kun isa ku hito ku ƙaryata shi. Munafukan banza, maƙiyan Allah. Muna roƙon Allah, akwai wasu munafukai na can gehe suna maganganu. Ka dai san wallahi kwazzage Murtala Asada bashi ya ci, kuma zan rama. Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Akwai wata kasuwa da aka sai da zagi? Wallahi ko kasuwa aka sai, sai mun hisu kuɗin saye ne. Kusan bi ni'matillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.